Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adam Salihi wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, Nuruddin ya dubi Basiru wanda tuni ya sume a jikinsa saboda tsoro, don haka sai ya sungume shi kamar damin itace, ya ɗora shi a kafaɗa ya kama hanyar makaranta da shi. Yana tafiya shanyayyen hannun Basiru na dukan gadon bayansa. Fara tafiyar ke da wuya sai ya ji mummunan muryar ta sake kecewa da dariya. Daga nan kuma ba a sake cewa da shi komai ba. Za ki yi dariya, Nuruddin ya ce a fusace. To jama'a, in ba ku manta ba, a nan muka tsaya a wancan shirin kuma yanzu za mu ɗora daga nan. Tun a cikin daren da al'amarin ya faru labarin ya iske duk kusan rabin makarantar, sannan kafin 9 na safiyar ranar labarin ya gama mamaye cikin gari kamar wutar daji. Mutane suka yi ta ba da labari iri-iri na gaskiya da na ƙarya. A cewar wani mai gadin makarantar wanda ke ba da labari a cikin gari, ya ce duk kusan yaran biyar ɗin shanyayyen hannu suka shigo makarantar. Kuma wai kowannensu da ido ɗaya ya dawo, sannan kuma ya haɗa da cewa wai duk a gabansa aka wuce da yara biyar ɗin, duk kuwa da cewa rabonsa da gadin dare tun wancan satin da ya wuce. A safiyar ranar aka tara ɗaliban makarantar gaba ɗayansu a gurin taron ɗalibai. Sannan Malam Mahmud, malamin Arabiya, ya sake yin nasiha gami da daɗa jan kunnen ɗalibai a kan fita daga cikin makarantar. Ku guji fita yawace-yawacen banza marasa amfani cikin dare, ku yi zamanku a makaranta, ku karanta littattafanku ya fi muku. Na tabbata in dai ɗalibi bai fita ko'ina ba, to Allah Subhanahu wa ta'ala ba zai bai wa kowane aljani ikon cutar da shi ba. Wasu daga cikin ɗalibai suka yi kabbara lokacin da Malam Mahmud ya zo ƙarshen jawabinsa. Daga ƙarshe aka yi wa su Nuruddin horo mai tsanani, sannan aka ba su gargaɗi na ƙarshe wanda daga shi idan suka sake laifi to korarsu za a yi. Kai, rabu da su, wa za su yi wa wa'azi? Nuruddin ya ce da Nafi'u Boss lokacin da suke kan hanyar ajujuwan karatunsu bayan an sallame su daga gurin assembly. Ni dai na san wannan mai muryar jakin ba ta isa ta hana ni fita kallon fim ɗin yau ba, don wallahi Chinese za a yi da American film. Balle kuma wa'azin mai wannan dogon gemu, 'yar bulalar shi 20, su fa sun ɗauka wai duka zai hana mu abin da muke yi ko? Nuruddin ya tambaya yana duban abokinsa Nafi'u. Nafi'u ya yi masa irin kallon da za ka yi wa ƙyanƙyasan da ya faɗa cikin furarka ya ce, Kanka ɗaya kuwa Nura? To in ba ɗaya ba ne ina na baro ɗayan, ko kai da kai biyu kake gani na? Nuruddin ya ce yana jijjiga littafin da ke hannunsa a daidai lokacin da suka ƙaraso kusa da ofishin shugaban makarantar. To in ba haka ba, mai zai sa da hankalinka da komai da komai kuma da kanka, me zai sa da hankalinka da tunaninka ka kai kanka ga halaka? Ai ni wallahi ko karatun dare na daina fita, haka kawai na je nima hannuna ya yamushe tab. Ai idan ka ganni a lahira to kai na akai, ba da ƙafata na je ba. Nuruddin ya dube shi ya fashe da dariya, wallahi ban san kai mugun matsoraci ba ne sai yau, yanzu kai da haka ke da tsoro har ake kiranka da boss, to in dai haka ne daga yau ba ni ba kai domin bana abota da matsoraci. Wallahi tafi nono fari, Nafi'u ya ce, domin idan mutum ya biye ta kai sai ya tsinci kansa a kushewa, kwanansa bai ƙare ba. Ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani, ko ana ruwan kibiya daga sama da ƙasa. Nafi'u ya girgiza kai kana ya dubi Nuruddin daidai lokacin da suka kawo ƙofar ajin. Kana nufin yau ma fita za ka yi kenan? Ai idan ka ji fita ɗaya kenan ma, kai dai tsaya nan kana shirme. Haka kawai ka bari wasu ƙananan ƙwanƙwamai da muryar jaki su mayar da kai laushi. Ka jira ni na dawo na baka labari. Nuruddin ya juya abinsa zai yi gaba. Nafi'u ya sa hannu ya riƙe rigarsa ta baya. Nura, ka ga fa wallahi. Bai ƙarasa ba Nuruddin ya tankwaɓe hannunsa yana zazzare idanu. Kada ka ɓata bakinka Nafi'u, domin ban ga dalilin da zai sa ta shanye wa ɗan uwanmu hannu ba mu ƙyale ta. Tunda ta ce kada mu sake bi ta hanyar, to ni yau sai na bi na tambayi dalilin shanye wa ɗan uwanmu hannu.
Ya yi shiru sannan ba tare da ya dubi Nafi'u ba, "Wai kai Nafi'u Boss, to in gaskiya ne yau ka biyo ni mu ga iyakacin taurin kanka." Nuruddin ya wuce cikin ajinsu ya bar Nafi'u nan tsaye yana ƙirga takun sawunsa. Mahaukaci ne. Tabbas mahaukaci ne. Babu mamaki abin da ya faru jiya ya taɓa shi, Nafi'u ya ce da kansa. Nuruddin ya shiga aji, Nafi'u na biye da shi a baya. Shigar su ke da wuya sai ɗalibai suka ɗauki ihu baki ɗaya, "Boss, boss!" Suka ɗaga Nafi'u sama suna yawo da shi a cikin ajin, da ƙyar suka ajiye shi. Nafi'u ya dube sannan ya ce, "Ga boss nan a gabanku." Ya nuna Nuruddin da ɗan yatsansa, hannunsa na rawa. Har yanzu ganin mahaukaci yake wa Nuruddin. Nafi'u ya zagaya ya nufi gurin zamansa. A ganinsa kowane lokaci zai iya hawansa da duka. "A'a, yau kuma guduna kake yi?" Nuruddin ya ce sannan ya fashe da dariya. "Ƙaryar banza, ashe dai gaba ma da gabanta wai aljani ya taka wuta. Kake cewa wai ko shaiɗan ne mutum baka tsoronsa?" Huhuhu! 'Yan ajin suka ɗauki ihu baki ɗaya. A daidai lokacin ne Malam Mahmud ya shigo a fusace. "Fito nan gaban allo Nura." Nuruddin ya dube shi ido da ido ya ce, "Bayan bulala 20 ɗin kuma sai an fito da ni gaban allo ana wani nuna ni kamar wani majigi? Ai ba ni na shanye masa hannun ba." Kusan sa'o'i 3 da suka wuce, garin ɗaure yake dib, babu alamar iska sai uban zafi da ake gasa mutane da shi. Hatta ganyen bishiyoyi ba sa motsi. Hakan shi ya sa jama'a da dama ittifaƙin cewa da wahala in ba haɗari ne zai haɗu ba. Ashe kuwa haka ne, domin ba a daɗe da shigowa magariba ba sai bishiyoyi suka fara rausayawa lokaci guda kuma tsuntsaye suka fara tseren kaiwa ga sheƙarsu tun kafin iska da ruwa su ritsa da su. Sama ta yi baƙin ƙirin ta haɗe fuska babu alamar fara'a, ga rugugin aradu gami da dubban siraran hasken walƙiya da ke faman sintiri tsakanin sararin samaniyar. Ga tururin aradu da siraran walƙiya da ke faman sintiri tsakanin sararin samaniyar mahalicci. Wani tsuntsu wanda iskar ta ritsa da shi a kan wata ƙatuwar bishiya da ke farfajiyar makarantar ya saki waƙa cikin 'yar siririyar murya mai kama da ta marayu. Mai yiwuwa rashin sa'ar kaiwa ga sheƙarsu ne ta saka shi waƙar. To amma a tunanin Nuruddin, wanda waƙar ta samu isa zuwa dodon kunnensa lokacin da yake giftawa ta ƙarƙashin bishiyar, daɗin iska ne ya sa tsuntsun waƙar. Sanye yake da ƙatuwar rigar leda ta ruwa, baƙa ce ƙirin kamar allon sha. Rigar ta shanye tsayinsa tun daga sama har zuwa ƙasa. A ƙafarsa ƙaton takalmin roba ne na ruwa, a riƙe a hannunsa na dama cocilan ce siririya. Duk wannan shirin ya yi shi ne saboda ba shi da niyyar ɗaga tafiyarsa cikin gari zuwa kallon fim. A cewarsa duk wanda ya bari fim ɗin yau ya wuce shi to ya bar kallo. Nuruddin na tafiya yana fito, iska na karkaɗe rigar ledar da ke jikinsa, sai suka yi kicibis da Nafi'u ɗauke da bokitin roba. Nafi'u ya yi turus yana duban mutum cikin baƙaƙen kaya, gabansa ya fara faɗuwa lokacin da ya tuna abin da ya faru a daren jiya. Sai ga shi kuma wani abu kamar mutum da baƙaƙen kaya ya nufo inda yake. Ai cikin sauri Nafi'u ya juya zai koma da baya, Nuruddin ya fashe da dariyar ganin abin da ke faruwa. "Ina kuma za ka gudu? Kana tsammanin da mai muryar jakin ce ta zo maka za ka iya tserewa? Ai da ni ne kai ma ba ɗaki zan nufa ba, domin tana iya rutsa ni a ciki." Nafi'u ya dubi Nuruddin cikin takaici ya ce, "Me kuma ya kawo ka gurina? Ba ka ce babu ruwanka da ni ba? Ni na ce da kai ba za ni ba, to wace jaraba ce wannan? Ka ƙyale ni mana. Kai tun da mahaukaci ne ba sai ka je ka yi ta yi ba." Aka saki wata ƙatuwar tsawa mai ƙarfin gaske. Nafi'u ya ɗan ja baya a razane, ganin Nuruddin cikin wannan baƙaƙen kaya da kuma tunanin abin da ya faru a daren jiya sun isa saka mutum motsin kunne. Jaki ma ya tsorata Nafi'u, ballantana kuma wannan uwar aradu mai barazanar raba makarantar gida biyu. Hasken walƙiya falfal ya biyo bayan tsawar, wannan shi ya ba wa Nuruddin damar ganin fuskar Nafi'u sosai cikin duhun magaribar da baƙin hadarin ya ƙara wa duhu. "Dama zuwa na yi na ma tayin ƙarshe, domin na ji an ce da ni Chinese ɗin da za a yi yau har da Jackie Chan. Na san jarumin gwaninka ne, shi ne ya sa na zo na gani ko za a iya ajiye tsoron gefe guda." Nuruddin ya yi shiru yana duban fuskar Nafi'u wacce ke ta faman naso kamar hancin kare. Wani ɗan fitarwar murmushi marar ma'ana ya bayyana a gefen bakin Nuruddin.
Lokacin da ya ga irin kallon da Nafi'u ke yi masa. Ni na ce da kai ba zan je ba, idan tayi ne kake yi min to alhamdulillah, ni kam kaga tafiyata. Ya juya zai shige ɗakin, Nuruddin ya yi sauri ya riƙe hannunsa ya jijjiga shi. Kai banza, wai menene ya tsorata ka duk kayi laushi? Ɗan wasan da aljanu suka yi da mu shine duk ka bi ka rikice? To bari na faɗa maka, in Allah ya so a nan ma sai su zo, in Allah ya so a nan ma sai kaga sun zo sun ɗauke ka kana kan gadonka su jefa ka akan tsibiri. Nan fa jikin Nafi'u ya ɗauki rawa lokacin da ya ji abin da Nuruddin ya ce. Nafi'u ya yi ƙoƙarin ƙwacewa, amma riƙon da ya yi masa irin riƙon nan ne da haƙoran kura ke wa ƙashi. Kaga dan Allah malam, ni na ce da kai ba za ni ba, dan Allah malam sakar min hannu. Nuruddin ya dube shi sannan a hankali sai ya saki hannun Nafi'u. Samarin biyu suka yi cirko-cirko suna kallon juna kamar zakaru na tsawon lokaci, sannan sai Nuruddin ya zura hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya zaro damin kuɗin da Badawiya ta bashi ya ɗaga su a fuskar Nafi'u ya ce, har yanzu dai ba za ka fita ba, raina ya fi kuɗi, kai ka damu da wannan. Nafi'u ya ce lokaci guda ya dubi ƙasa kusa da ƙafafunsa domin ya ji kamar wani abu ya faɗo masa. Me ka jefar ne? Nafi'u ya tambaya muryarsa na rawa. Nuruddin ya haska ƙafar Nafi'u tocilarsa a daidai lokacin ne ya yi ido biyu da ita. Layar da mahaifinsa ya ba wa babarsa ta bashi ce. Nuruddin ya ɗauki layar ya riƙe a hannunsa, maganin mai muryar jaki ce, idan kana so ungo riƙe na baka, amma ka fito mu tafi tun daga magani a Allah ba mu alheri. Nafi'u ya yi wuf ya shige ɗaki da gudu. Nuruddin ya yi tsaye yana kallon ƙofar ɗakin kwanan ɗaliban, layar na hannunsa yana jujjuya ta kamar kwaban yara. Ya yi kamar ya jefar da ita domin shi kansa bai yarda da layar ba, amma sai wata zuciyar ta ce da shi, kada ka jefar. Nuruddin ya mai da layar aljihu, kana ya juya a hankali ya nufi hanyar da za ta fitar da shi zuwa cikin dajin. Aka sake rugugin aradu sannan aka saki yayyafin ruwa. Nuruddin yi mamakin ganin hanyar babu kowa alhalin ko ruwa ba a fara ba. Abin da Nuruddin bai sani ba shine labarin abin da ya faru a kansa daren jiya shi ya tsoratar da ɗalibai da mutanen garin ƙauracewa hanyar tun kafin magariba. Yayyafin ruwa ta soma ƙarfi, wata bangwaleliyar ƙwayar ruwa ta faɗo wa Nuruddin a kan goshi, don haka sai ya ƙara sauri cikin dajin, cocilarsa a hannu. Ya yi wa kansa murmushi, Allah wadan matsorata, ya faɗa a fili ya kuma ƙara sauri. Ƙarfe 1 saura kwata na dare fim ɗin ya ƙare. Mutane suka fara ɓulɓulowa daga cikin sinimar jeri-jeri kamar tururuwa da ɗauke da lemomin kare ruwa a hannunsu. Tun kafin a fara fim ɗin ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya, amma ruwan ya ɗan tsagaita bayan gama fim ɗin, sai dai har yanzu ruwan na iya jiƙa mutum sharƙaf kafin ya kai gida. Nuruddin ya biyo jerin gwanon mutane sanye da baƙar rigar ruwansa, sigari na bakinsa yana ɓulɓula hayaƙi sama, ba abin da ya dame shi. Bayan fitowar shi daga cikin sinimar, sai Nuruddin ya fice daga cikin jerin gwanon jama'a ya koma gefe guda, ya jingina bayansa a jikin wani girkakken ƙarfe da ke tallafe da wata ƙatuwar barandar ƙofar sinimar, ya sake kunna wata sabuwar sigarin wuta. Sannan ya ci gaba da busa hayaƙi sama yana kallon ƙananan ƙwayoyin ruwan da ke tsatsafowa daga sararin samaniya. Hasken wutar lantarkin da ya mamaye ko'ina a farfajiyar ƙofar sinimar shine ya ba shi damar zubar ruwan daga sama. Nuruddin ya jefar da gindin tabar da ke hannunsa ƙarfe 1 daidai, don haka sai ya juya da niyyar kama hanyar komawa makaranta. A daidai lokacin ne ya ji hannu ya dafa bayansa. Nuruddin ya juya a hankali cikin mamaki. Nuruddin, ina za ka kuma cikin wannan uban hadarin ga dare? Shafi'u Liyo ne tsaye a bayansa yana ɗan murmushi. Nuruddin ya dube shi da murmushi. Shafi'un duniya, ashe kai ma ka shigo. A me zai hana? Dama ai jari na ne ya ɗan girgiza, shi yasa baka gani na kwana biyu. Shafi'u Liyo wani ɗan motsatsen mutum ne wanda ya tattare rayuwarsa gaba ɗaya dawo da ita gindin sinimar. Kusan shekaru 15 kenan yana sai da taba da goro kenan a ƙofar sinimar tun zamanin Alhaji Hamisu mai gidan sinimar, kafin ta dawo hannun Baba Yakubu. Amma ina ganin da ka haƙura amma ina ganin da haƙura kai da tafiyan nan. Haba, tafiya cikin wannan ruwa ga ƙwanƙwamai, kai baka tsoro ne? Me bakinka ya ce?
Nuruddin ya ce da shi kafin ya farga tuni Nuruddin ya kama hanya ya nufi cikin daji. Shafi'u Liyo ya bi shi da kallo cikin kaɗuwa, tun yana hangensa har ya zamto baya iya ganin komai sai duhu da 'yan ƙananan ƙwayoyin ruwa da ke sauka daga sama kamar hayaƙi. Kusan mintuna 10 kenan yana tafiya shi kaɗai a cikin daji, tuni ya shafe sama da kilomita 2 a cikin dajin yana tafe yana waƙe-waƙe. Wasu lokutan idan ruwa ya tsuge da ƙarfi sai ya sami jikin bishiya ya rakaɓe har sai ruwan ya ɗan tsagaita sannan ya ci gaba tafiya. Dalilin tsayawarsa shine idan yana tafiya ruwa ne ke shigar masa idanu da hanci. Tafiyar da yake yi yana tsayawa ita ta sa dare ya daɗa yi masa a cikin dajin. Nuruddin ya ci gaba tafiya cikin ƙungurmin dajin, shirin da ke ciki ta fi duhun daji tsoro, ga kuma rugugin aradu kamar ya tsaga sararin samaniya gida biyu. Walƙiya mai hasken gaske ta haske dajin, sannan duwatsun dajin suka amsa ƙuwar tsawar, sannan sai ruwa ya tsaya cak lokaci guda. Nuruddin ya tsaya cak a gurin yana ajiyar zuciya, haƙiƙa rugugin aradu da walƙiyan sun ɗan girgiza shi, to amma kuma ba wannan ba ne kawai ya iya tsorata shi. Lokacin da walƙiyar ta haske dajin, ya so ya ga wata jibgegiyar halitta mai kamar giwa a gabansa, idan kuma har ba idanunsa ba ne ke yi masa gizo-gizo. Ya so ya ga kunnuwan halittar guda uku, biyu gefe ɗaya tsakiyar kanta, biyu gefe ɗaya kuma a tsakiyar kanta. Nuruddin na nan tsaye yana waige-waige, hannunsa da ke riƙe da tocila sai rawa yake. A hankali ya ci gaba tafiya, amma fara tafiyar tasa ke da wuya sai ya ji wani abu ya faɗo gabansa dif. Yana dubawa ga mamakinsa sai ya ga kayukan mutane ne guda uku. Wani abin da ya fi komai razanarwa kuma sai aka hasko walƙiya a cikin hasken ne ya lura kowanne kai yana da gemu. Nuruddin ya yi tsalle gefe guda cikin razana. Aka fashe da dariya mai munin gaske, sai dajin ya sake yin shiru. Nuruddin ya dubi inda kawunan suka faɗo sai ya ga babu komai a gun. Wai me ke damuna ne? Ya tambayi kansa jiki na rawa, sannan sai ɗan murmushin yaƙe ya suɓuce masa lokacin da ya tuno kawunan nan masu gemu da ya gani. Tabbas tsorata shi kawai ake yi. An faɗa musu ni ma zabo ne kamar Nafi'u. Ya sake cewa da kansa. Dajin ya yi shiru, ba ka jin komai sai motsin ganyayyakin bishiyoyi da ke gogayya da juna sakamakon iskar da ke busawa cikin wasu lokuta, kuma akwai jefi-jefin kukan tsuntsaye da sautin ruwan da ke gudana cikin ƙoramun da ke zagaye da gurin. Nuruddin ya cigaba tafiya, amma har yanzu jikinsa rawa yake, domin ɗaya daga cikin kawunan nan masu gemu da ya gani ya so ya yi kama da kan Malam Mahmud, malamin arabiyyarsu. Bai daɗe da fara tafiyar ba sai ya zo dab da inda hanyar ta rabu gida biyu. Hanyar da ta yi gabas ita ce za ta kai shi har zuwa makaranta. A dab da gurin tsakanin wasu bishiyoyi guda biyu wata ƙatuwar tsamiya ce mai duhun ganye. A nan ne to Nuruddin ya ga abin mamaki. Yana zuwa inda hanyoyin suka rabu sai ya miƙe cikin sauri ya bi wacce ta nufi gabas ɗin. Babu zato babu tsammani sai bishiyar tsamiyar da ke tsakanin bishiyoyi biyun ta girgiza, sannan sai ta tumbuƙo daga cikin ƙasa, jijiyoyinta suka yo waje tsirara, sannan sai ta nufi tsakiyar hanyar da Nuruddin ke bi ta dasa kanta a hanyar. Nuruddin ya yi turus ya tsaya cikin kaɗuwa, ya yi kamar ya koma da baya, to amma idan ya koma da baya ɗin ina za shi? Jikinsa na rawa sai ya karkata ya bi ɗaya hanyar da ta nufi kudu. Lokaci guda sai bishiyar ta sake tumbuƙewa ta tashi sama, sannan ta sauka a tsakiyar hanyar da ya fara bi ta sake dasa kanta. Nuruddin ya sake yin turus ya tsaya a karo na biyu, sai dai a wannan karo lokaci guda ya juya a razane zai gudu, sai ya ga baƙin labulen duhun nan ya sauko a gabansa da sama baƙi ƙirin babu hanyar gudu. Ga yamma ta yi baƙi ƙirin babu hanyar wucewa, ga gabas bishiya ta tare hanya. Nuruddin ya juya nan ya juya can yana neman hanyar gudu, lokaci guda kuma ƙwaƙwalwarsa na ƙoƙarin tuno addu'a kowace iri ce ma. Sai dai rabonsa da riƙe addu'a ma tun yana karatun dare a wajen babansa. A daidai lokacin ne wata ƙatuwar mage ta keto da gudu daga cikin baƙin duhun da ya rufe bayansa, ta nufi kan ƙatuwar bishiyar. Hawan magen ke da wuya sai bishiyar ta yi girgiza, nan da nan ta rikiɗe ta koma wata irin halitta mai zaƙo-zaƙon haƙora kamar kibiya, gashin kan halittar tamkar ƙayoyin aduwa. Halittar tana da ƙofato, sannan abin mamaki kuma shine dukkan jikinta a lulluɓe yake da gashi kamar tinkiya. Nuruddin ya dubi jibgegiyar halittar ya rufe idanunsa yana mai fatan da ma mafarki yake yi, sai dai kuma rufe idanun nasa ma bai hana shi ganinta ba. Ya sake buɗe idanun nasa bai hana shi ganinta ba.
Ya sake buɗe idanun, har yanzu dai tana nan shirim a gurin tana duban su da jajayen idanunta masu kamar garwashin wuta. Ban ce kada na ƙara ganin ku a hanyar nan cikin dare ba, ta buga wa Nuruddin tsawa, hayaƙi na fita daga bakinta kamar salansar mota. Kai ka fi kowa taurin kai ko? Nuruddin ya yi tsaye yana kallonta yana kuma sauraron ta. Tun abin na bashi tsoro har ma ya soma bashi haushi. Shin baka ji kashedin da na yi maka ba ne? Ban ji ba, Nuruddin ya samu kansa yana mai cewa. Bai san lokacin da kalmar ta suɓuce masa ba, amma ya gama yanke ƙauna cewa wannan ita ce kalmar ƙarshe da zai furta a duniya. Jira kawai yake ya ji ta yi sama da shi ta jefa a cikin wangamemen bakinta mai kama da ƙofar gari. Shiru-shiru bai ji komai ya faru ba, babu kuma alamar motsin komai a dajin. Sai sautin zubar yayyafar ruwan da har yanzu bai daina zuba ba. Nuruddin ya buɗe idanunsa a hankali, ga mamakinsa sai ya ga hanyar wayan bawa matan nan ta ɓace, haka nan bishiyar tsamiyar nan ma ta koma inda take ta zauna. To amma lokacin da Nuruddin ya waiwaya bayansa sai ya ga har yanzu duhun da ke bayansa bai yaye ba. Wannan shi ya tabbatar masa da cewa har yanzu yana cikin haɗari, domin ya san mai zaƙo-zaƙon haƙoran nan ba ta yi nisa da inda yake ba. Daga inda Nuruddin ke tsaye yana jiyo rugugin aradu jefi-jefi a can wani ɓangare na cikin dajin. Ba daɗe ba sai aka sake kwantsama tsawa, sai aka sake kwantsama wata aradun mai ƙarfin gaske. Wannan karon ma har ta fi wanda aka yi a can baya tsoratarwa. Walƙiya mai hasken gaske ta biyo bayan aradun. A cikin 'yan daƙiƙun ne to Nuruddin ya fara ido biyu da wata kyakkyawar sura. Walƙiya ta haskaka wajen. Nuruddin ya kai idanunsa ga ruwan da ke gudu a gefen hanyar. A cikin ruwan ne to ya ga kyakkyawar fuskar tana masa murmushi. Yau na gamu da gamona, Nuruddin ya ce cikin zuciyarsa. A daidai wannan lokacin ne sai ya ji wani irin ni'imtaccen ƙamshin turare ya mamaye gurin. Sannan ne to ta bayyana a gabansa a zahiri kamar an jeho ta daga sama. Fuskarta na sheƙi da annuri. Hasken kyakkyawan fatan jikin budurwan shi ya haskaka dajin. Kyawun budurwar ba shi misaltuwa ga ɗan adam. Doguwa ce ba can ba, ‘yar shafal-shafal mai tsokakken jiki da kyawun girar idanu. Fatar bakinta na rainaye da su jajaye suna ƙyalli kamar ka taɓa jini ya fito. Gashinta abin kallo ne da ɗaukan hankali ga duk wani namijin duniya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Naziru Adamu Salihi, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To gashi littafi ya ɗauko suga, amma kuma lokaci ya ƙillara mana ido, don haka za mu dakata a nan. Za ku ji mu a shiri na gaba. Kar a manta jama'a a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV. Sannan akwai wani tashar mu da muke ɗora bidiyoyi, gajerun bidiyoyi da su comedy a Basu Kala TV, shi ma a sacin jama'a a yi mana subscribe a tashar. Sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora dukkan ayyukokinmu, wance dukkan ayyukanmu ana sanar da ku a kan kari. To mun bar ku lafiya.